Wayoni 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 wayoni, mutuwa ba ta kyala kowa ba. Wayoni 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 wayoni, mutuwa ba ta kyala kowa ba.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab Tana marhaba da ku, sai kun zo.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u. Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu, ka sake yin kwalla. Kar mu manta.
Duk wannan rabon ne jawa mutane wannan masifar wallahi. Da bai faɗa wa Awwalu cewa in na tara su ba, ai da haka bata faru ba.
Ai kila dama so yake yadda inda ta rasu shi ma Awwalin ya mutu. Kaga dama shi Rabe shi kaɗai ne ya san inda Awwal ya ɓoye dukiyarsa, saboda haka da dukiyar inna da dukiyar Awwal sai Rabe ya haɗa su ya handame, shikenan sun sha ruwa.
Wannan magana taka ba mata haka take. Ai sai da ka faɗa na tabbatar da ma ba ƙauna Awwalu yake yi ba.
Ku kuke kallon hakkin wani a matsayin ganima. Ko kuɗin duniya Awwal ya tara ba zai ƙare da komai ba, sannan ko ba zai rage da komai ba. Ni iya neman nawa na kaina kawai nake, dan shi kaɗai ne zai iya biya min buƙata.
Kai gaji, Rabe. Rabe, a faɗar baki ko? A baki kake faɗar haka. Amma ba gaskiya ba ne. Dan menene zaka faɗa wa Awwalu cewa in na tara su, ya faɗi a bakin titi cikin jama'a saboda tonon asiri, masu wucewa saman titi da mashina da motoci ma sun ga faɗuwarsa? Wannan ai tonon asiri ne.
Gaskiya ne Abba, to bayan haka ma idan har da gaske ƙaunar Awwalin yake, kai ka san cewa ni da Abba mu ne makusanta Awwal. Tunda Awwal bai da lafiya, ka fiddo dukiyarsa ka damƙa a hannunmu mana mu riƙe masa amana.
Haka ya kamata.
Ko ba haka ba? Ashe Rabe dama kai ba ƙaunar Awwal kake ba.
Shikenan. Yanzu idan ba mu gaya Awwal in na tara su ba, mu da muke maza muke da tsayayyar zuciya, so kuke sai ya shiga cikin gida mata su tare da cewar in na tara su ya faɗa a gaban su?
Eh mana, ai ya fi sirri. Ya fi sirri ya faɗi a cikin gida a gaban ƴan uwansa na jini su fesa mashi ruwa ya farfaɗo da za bakin titi fa ka faɗa ba. Wannan wani irin tonon asiri ne? In ma ya farfaɗo yanzu ai zai tabbatar da baka ƙaunarsa.
To wai kai Abba, Shin ma ga gishiri ta ma irin tarabi, ai su mata in yi je ya faɗa a cikin gida suna da yan dabaru da suke ma mutum, za su dan fesa mai ruwa ya farfado.
Eh mana.
Amma ya faɗi hannun ƙarci irin ku kai da baban manaja wanda hannun kamar virus yake, ya mutum ba zai suma ba.
Faɗa wa Awwal fa in na tara su ba zai dawo da ita ba. Haka zalika kuma kin rashin gaya masa ma tara su ba zai dawo da ita ba. Haba ba mata.
Allah a baki, Fir'auna a zuci. Ba ka ƙauna Awwalu, yanzu muka tabbatar da cewa kai ba ƙaunarsa kake yi da gaskiya ba, da ni da bawan mata mu da muke ƙauna Awwalu da gaskiya.
Saurara da Allah, saurara, ka saurara Abba. Ya mutum ya aje mana magana ta hankali, wannan ai wa'azi ne cikin dabara da hikima mu yadda zukatanmu ya kamata ce su yi sanyi.
Yayi maka dai bawan mata. Wannan maganganun fa duk da yake yi idan ka ɗora su bisa mizani da kai fa yake fa yana faɗar mutane ne masu aikata irin laifukan da kake aikatawa na rashin gaskiya.
Haba Abba, wai kai ya duk lokacin da aka jawo wasu mummunan alkaba'i aka siffanta halinka da ɗabi'unka sai ka ce da ni ake.
Ah,
Ai inda da ni ake sai ka je yana magana arama maganan malam, amma tun da ka je yana magana zalunci a zalimai yan iska mutanen banza, ai da kai yake.
da kai yake bawan mata. Kuma idan kana maganar ni fa duk abin da nake aikatawa kai ne mai gidana fa akan wannan harkar. Kai ne kake ɗora ni akan duk abubuwan da nake aikatawa marasa gaskiya.
Alhaji, mun kai awa ɗaya a gidan gonan nan, ka kasa cewa ƙala. Alhaji, ya kamata ka yi magana. Alhaji, idan fa wannan abun fa ya riga ya fasu, to wallahi daidai yake da kiyaman mu ta tsaya. Alhaji, ya kamata fa lalle ka yi magana.
Ba na jin haka mai jamfa.
Alhaji, kai fa ka ce ka ɗauko shi har ka kai shi restaurant.
Wato abin da nake zargi, mai yiwuwa ko ya ji abin da nake faɗa a waya. To wai ma in bai ji ba, me ya kai sa gudu? Tunda ni na gaya mai in ya gama cin abinci, zan ɗauka in kai shi har gida.
To Alhaji, bari an gaya ma gaskiya. Kada mu bari yaron nan Awwal ya ba wa hukuma wasu bayanai a kanka.
To idan muka ce ba za mu bari ba, yaya za mu yi?
Alhaji, yaron nan mu yi ƙoƙari ya mutu kawai. Domin idan ba haka ba zai iya bayar da bayaninka a wajen hukuma. In kuma bai ba da bayaninka ba to zai iya kama sunanka. To kaga fa mun shiga ciki.
Lallai kam. To abin da za a yi, kira man Lola.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar ba da magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Kam.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
mai lamba 5. A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Assalamu alaikum.
Daga ina kike? Tun safe kika bar gidan nan, jibi agogo. Karfe 4 da wani abu na marece, tun safe kika bar gidan nan.
Umma, ba na ce miki zan je gidan su Amira ba.
Na ce Amiro, me kika taɓa nema kika rasa a gurina a matsayina na mahaifiyarki? Ko shi mahaifin naki me kika taɓa nema a wurin shi kika rasa? Kina ga wannan yawon shi zai haifar maki ɗa mai ido? Kin riga kin zuban ma kanki da mutunci. Ke ɗiya mace ce fa. Rayuwarki kalilan ce. Da a cikin unguwan nan kallon mu ake ni da ke, har kunya nike ji in fita. Kullum ina za ki yawo, yawo. Kina ga yawon da kike shi zai sai maki mutunci. Wa zai zo ya aure ki? Ko ɗan iska, wallahi bai auren ƴar iska. Ko ɗan iska bai auren ƴar iska.
Ki yi haƙuri, Umma.
In yi haƙurin me?
Wallahi ni ma yawon nan ban san ina yi ba.
Kina hauka ne? Kina hauka ne? Kina hauka ba ki da hankali ne? Wallahi duk da na wani na mutu baƙin cikin ki shi zai kashe ni.
Ki yi haƙuri, Umma. Da Allah ki yi haƙuri, ki yafe mu, Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Da Allah tafi ki ban guri tukun na je ki.
Umma, ki yi haƙuri.
Da abin da zaki iya ce ma.
Da Allah ki yi haƙuri, Umma, ba zan sake ba.
Ba ki da abin da zaki iya faɗa mani.
Ki yi haƙuri dan Allah, wallahi ba zan sake ba.
Bakin cikin yau gobe. Na yau daban, na gobe daban.
Dan Allah ki yi haƙuri, Umma, wallahi ba zan sake ba.
Dan Allah na ce je ki kawai, kaki sa zuciyata ta buga, BP na ya tashi, je ki kawai.
Ki yi haƙuri, Umma, dan
Kuma ki tashi. Irin wannan jarabawa Allah ya kaddara min da ita. Ban ji daɗin mahaifinki ba, ke ma ban ji daɗin ki ba. A haka rayuwata za ta ƙare.
Dakta,
Allah
ina son duk wanda zai kula da Awwal ya kasance yana ƙarƙashin kulawarmu. Ba don komai ba sai da ina son Awwal a bashi kwakwarar kulawa saboda muna da bayanai da muke son mu ji daga bakinsa.
Ok, sir.
Yawwa, sannan kuma hatta su kansu ma'aikatan naku ba ma son su ta ɗaya ko biyu, kuma su kansu kafin su fara shiga wajensa za mu so mu gana da su.
Allah bai wannan tsaro haka sai ka ce wani gwamna.
Dakta, wannan shine kuskurenmu. Da lafiyar shugaba, da lafiyar mai kuɗi, da ta shushana, da ta talaka, da ta mai yankan farce, gaba ɗaya aikin jami'in tsaro ne ya kula da su domin duk rayuka ne.
Gaskiya.
Idan ya kasance ka bambanta tsakanin talaka da mai kuɗi, to ka ci amanar ƙasa, sannan kuma baka cika alƙawarin da ka ɗauka ba, domin ka ɗauki alƙawari akan za ka yi aiki tsakani da Allah. Ba shugaba, ba talaka, ba mai kuɗi, ba mara kuɗi. Kowa ransa daidai da daidai ne, da dukiyoyinsu dole ka kare.
Allah bai. Ai da sun bar wani abokinsa domin ya zauna tare da shi a cikin asibiti.
Ba ma buƙatar kowa tare da shi.
Okay.
Ba ma buƙatar kowa, za mu take care duk abin da ya shafe shi. Hatta ganinsa sai mun ba da dama. Wannan shi ne.
Ba matsala insha Allah. Za a kiyaye.
Gaskiya Alhaji Awal ya ga rayuwa.
Yo Hajiya, dan ma baki ga yadda ya dawo ba. Ki da ganin yadda ya dawo, kin san daga wurin da yake ya sha wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Alhaji, wace irin rayuwa ce wannan? A ce mutum wai bai da wata daraja idan mutane.
Abin da za mu kama Hajiya, addu'a, kamar yadda muka yi ta yin addu'a, Allah ya taimake mu Awwal ya dawo. To ita za mu ci gaba da yi. Ba abin da ya gagari Allah. Kuma sai mun dage mun taimaka ma hukuma, saboda abubuwa sun mata yawa. Taimaka ma hukuma, mu taimaki kanmu.
To, Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mu.
Amin.
Ina jinki.
Dama Alhaji jiran ka nake. Tun da ka sa kafa ka fita ka bar gidan nan, Yarinyar nan ita ma ta sa kafa ta fita ta bar gidan nan sai yanzu ta dawo. Idan har yarinyar nan bata fito da miji ba, zan tattara in ban muku gidan, ba zan iya ba. Duk sanda na sa a baya na fita, kallo na ake yi cikin unguwa ana zinde na. Kai na faruwa haihuwar ɗiya mace.
Ba ki kika fara haihuwa ya mace ba. Mai sunan mama, na baki nan da kwana 14 ki fito min da mijin aure. In ko ba haka ba, to na yadda in kai ki kawai in maki auren sadaka.
Ƙauye kuma Abba.
Dalla ki ma mutane shiru. Kina faɗa, mahaifinki na faɗa. Ai ka ji irin halin. Ka ji irin halin. Tarbiyya ce nan gurin? Duk da dai ni na riga na bata a matsayina na uwa. Ta zubas.
Ka yi haƙuri Abba, insha Allah.
Haƙurinki na banza, mayaudariya mai ladabin cuta. In an nemi ki faɗa kin iya simimi kina a yi haƙuri. To gaskiya daga wannan karan an zo ƙarshe, har in baki fito da mijin aure ba, za ki neme ni kiras a cikin gidan nan, kuma ba ki ƙara jin ɗuriyata. Kai ma zan tattara gidan nan in ban maka.
To ki haƙuri, ba za ki je ko ina ba da yadda Allah. Mu ba ta kwanan nan 14. Su kaɗai na ce kacal. Amma in dai ba haka ba, to haka zan mata.
Abba ka yi haƙuri. Insha Allah zan kawo maka mijin da zan aura. Umma ke ma ki yi haƙuri ki yafe min.
Likita, don Allah ya ake ciki, yaya ta farfado?
Kai ne babanta ko?
Eh, ni ne babanta.
Same na ofis.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40.
Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria,
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Maryam, ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillahi.
To madalla, sunana Bawan Mata, abokin Abba. Mu ne abokan aikin Auwal a garejin Bawa Manaja.
Allah sarki. Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Ya aiki, lafiya lau.
To madalla madalla. Wato Maryam, wata magana ce shi yasa ke ga na neme ki nake so mu tattauna. Kuma da Allah ina so ki sa kaifin basira da dogon tunani don ki gane abin da nake nufi.
Insha Allah.
Da yake kin san mu ne manya-manyan aminan shi Auwal, saboda haka duk wani abu na cikin rayuwarsa babu abin da bamu sani ba ciki da waje. To a lokutan baya akwai lokacin da muka yi magana da shi da kansa yake faɗa min cewa ai ke ce wadda aka zaɓa masa a matsayin mata aure zai aura. Saboda haka sun ma gama magana da inna saboda ta rasu Allah ya ji kanta cewa lalle lalle ke ce matarsa. To kuma yanzu daga baya sai gashi abubuwa sun canza, an ce an yi ma Auwal baiko da shi da Khadija. Yanzu haka magana da nake miki an sa rana, an fitar da lokaci, Bai wuce wasu 'yan daƙiƙan lokaci, misali kamar a ce kwanakai ko satuttuka, a ɗaura musu aure. To shi yasa ni kuma naga dai gashi mu taɓa gaisa da ke ba, amma ina ganin ki kina wucewa, nake ganin ki alamun kina da tarbiyya, kina da mutunci. Naga mu bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in same ki in faɗa miki wannan maganar, ki san halin da ake ciki, sannan in baki shawara wadda nake ganin ita ce za ta zama mafita a wajenki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wace irin shawara zaka bani?
To, kin san Hausawa sukan ce da ƙwace ma yaro riga ƙara a yaga kowa ya rasa. Saboda a zahirin gaskiya yanda kike son Auwal kuma kika zaɓe shi a matsayin shine zaki rayuwa da shi a matsayin mijinki, kuma yayi miki alƙawarin zai aure ki, a ce yanzu ya bar ki ya dawo wai wata sheƙaƙƙiya can yar bariki ita zai aura. To wannan abu ne na takaici, abu ne na a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka ni a shawarce mu kanmu ɗin nan Auwal ɗin nan ya saba mu alƙawura da dama kamar da ya saba miki. To ki zo mu da ke mu haɗa kai, wancan auren nashi da zai yi mu yaƙe shi, ya zama na auren nan ba zai yiwu ba. Saboda ita kanta yarinyar nan da ita da babanta ba mutanen kirki ba ne, ba sa ganin mutuncin kowa. To mu kuma a yanda muke da Auwal ba za mu bari ya je auren da zai sa kanshi a halaka ba. Saboda haka tsaya ki ji, ni har mafarki ma nai ke ce matar shi ya aure ki, mun zo wurin dina ina rawa da ƙafa hagu.
To amma
Saboda haka babu wani dalili da zai sanya mu bar Auwal ya aure Khadija.
shawarar da ka kawo min kana ganin za ta bani mafita akan Auwal?
Sosai kuwa, ina so ki je ki nazari. Matuƙar kika bani haɗin kai da ni da abokina Abba, mu za mu jagoranci lalacewar auren Auwal da Khadija, kuma mu za mu jagoranci yiwuwar auren ki ke da Auwal. Amma fa sai in kin ba mu haɗin kai, duk abin da muka ce ki kin yadda kin yi har mu kai ga nasara.
To shikenan, yanzu ina so ka bani lokaci, zan je in yi tunani akan abin da ka gaya min. Amma kuma ni bana so a yi abin da zai haifa mana da matsala.
Maryam, ban san ki ba, baki san ni ba, yau ne na fara ganin ki. Wannan alkhairi ne na zo miki da shi. Kar ki yarda wannan alkhairin ya watse. Ina miki albishir da cewa za ki dara.
Tom shikenan bawan mata, insha Allah zan je in yi nazari in yi shawara akan abin da ka gaya min. Zan yi insha Allah.
Da kyau.
Na gode, sai an jima.
Shikenan. Allah ya tsare. Wannan za ta hau layi.
Yallaɓai, wannan ita ce za ta riƙa shiga ɗakinsa domin kulawa da shi al'amuransa daga ita sai ni, kuma za ta yi bakin ƙoƙari wajen duk abin da ya dace insha Allah.
Dakta. Me sunanki?
Sunana Zainab Aminu sir.
Zainab Aminu. To kamar yadda kika ji dakta ya faɗa, ke ce kaɗai muka aminta ki shiga wannan ɗaki ba tare da kowa ba. Kada ki kuskura kowa ya shiga. Duk wata matsala da muka samu a wannan ɗaki, ke za mu tuhuma.
Ok sir, za a kiyaye insha Allah.
Dakta, ni zan koma. Idan da akwai wani bayani, akwai yaran mu a nan, a sanar da su, kuma da buƙata a neme mu, a neme mu. Ke kuma da zarar ya tashi daga bacci, ki ƙoƙari ki sanar da dakta. In kin sanar da shi, shi zai kira mai sanar da mu halin da ake ciki.
Ok.
To, na bar ku lafiya.
To muna godiya yallaɓai.
Yawwa.
Ya ki shiga ki diba marasa lafiyan nan, ki zazzagaya duk abin da ya kamata, sai ki zo man da feedback.
Okay. Thank you.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Tabbas idan har na bari magana da bawa mata ta wuce min, to tabbas ni ce a ruwa. Wannan shi ake cewa da a ƙwace ma yaro riga gara a yaga ta, kowa ma ya rasa. Tabbas in har ban samu Auwal ba, to babu wata 'ya a duniya da za ta same shi. Wallahi sai dai a yi uwar watsi, ko ni ko su.
Momi, Allah ya ji yadda mu alkhairi.
Har na ƙagar baba ya fito daga cikin ofis.
Insha Allah alkhairi za mu ji. Mu taya Khadija da addu'a. Allah dai ya tashi kafaɗinta.
Amin dan arzikin Annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Umma, bai fito ba har yanzu. Ko dai in leƙa in gani.
Kar ki shiga. Tunda ya ce shi kaɗai yake son ya gani.
Baba, abin da nake so ka fahimta, ka san ita rayuwa duk abin da ka gani kaddara ce. Saboda haka kuma a matsayinmu na musulmai yana da kyau ka ɗauki kaddara mai kyau da mara kyau. Kuma
Na likita.
Na'am.
Don Allah ka fito fili ka gaya mana zancen nan.
Eh, shine abin da nake so in gaya maka. Yana da kyau ita kaddara idan ta zo wa bawa ya ɗauke ta ta duk inda ta zo masa.
Ta rasu kenan.
Eh, Baba, ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka.
Ta mutu. Bawan Allah, ni ba yaro bane. Mutum nawa suka fito, mutum nawa suka rasa, na rasa.
Ya kamata ka tsaya ka ji abin da zan faɗa.
Me zan ji? Me zan ji?
Gaya maka.
Me zan ji?
Ka tsaya ka ji abin da zan gaya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Malam, ya aka yi? Ya kuka yi da daktar?
Sa haƙuri kawai.
Kamar yaya mu sa haƙuri?
Hadiza ta zan babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Khadija ta rasu?
Khadija ta mutu mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lu'ulu'u a cikin juji sun tadda ne akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karɓewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano ko muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina ko muna nan a Randabawa ɗin Hajji Kam.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka, muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, Shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar waya domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.